Bincike dukkan wanda aka kama da sa hannu cikin wannan lamari, domin haƙƙi ne na al'umma kuma talakawa da ke wakilta a wannan jiha ta mai albarka. Na wannan majalisa ta yi bincike ƙwaƙwara domin a hukunta shi daidai da abin da.
Kamar yadda yake ƙoƙari babu dare babu rana na ganin cewa yankinsa da yake wakilta na Ƙauran Namoda ta Arewa ba a bar su a baya ba. Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu ya goyi bayan wani ƙuduri da abokin aikinsa ya gabatar na yin a yi bincike ga hukumar raba daidai na samar da aiki na gwamnatin tarayya da kuma bincike ga masu amfani da takardar shaida wato indigene na jihar Zamfara na ganin cewa sun samu gurabu a madadin 'yan jiha. Sai kuma waɗanda ke ansar horon sojoji da ke gudana a halin yanzu bayan sun yi korafin canza sunayensu da waɗansu. Ko mai Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Arewa, zai ce?
A ziyara da muka yi a wajen waɗannan yara domin samun wannan nasara tasu. Sannan kuma daga baya sai muka samu labari cewa a su yaran kuma kamar an koro su bisa ga wasu dalilai ko kuma wasu abubuwa waɗanda mu ba mu fahimce su ba. Shi ya sa ma ka ga yau leader ya samu shi inda a majalisa, kuma muka ba da goyon baya 100%. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ka ji na yi magana Ƙauran Namoda Local Government. Na zo da kaina na ziyarce su kuma na gan su kuma muka gaisa da su, har na da damuwar rashin samun ejen namu wanda zai wakilci ita al'ummar. Amma kuma cikin ikon Allah zuwa na ya sa na yi ƙoƙarin ya za a samu a gyara domin ejen inda zai kula da Ƙauran Namoda ya zama ɗan Ƙauran Namoda ne, ba wai daga wani wuri aka turo shi ba. Duba da haka sai gashi kuma muka samu labarin cewa an koro yaran gaba ɗaya, kamar ma wasu daga ciki ba su samu wai kasance wasu su kasance jarumai a cikin wannan tahiya ba ta sojoji da za a ɗauka. Sai muka samu mutum huɗu ko zuwa huɗu cewa su ɗaya suka samu wannan dama.
To wane mataki za ku ɗauka nan gaba?
A to alhamdulillah, kamar yadda ka ji mun gabatar da a ɗazun majalisa, zamanmu na majalisa ɗazun, cewa mu majalisa bata aminta da abun da ake yi wa al'ummar jihar Zamfara ba. Na gudanar da ayyuka kawai mutanenmu za ka ga an zo za a ɗauki ma'aikata tun daga federal level ko sai ka iske cewa duka ba 'yan ainihin jihar Zamfara ba ne a ciki. Slot ɗin na jihar Zamfara zai ka ya kasance wasu wurare, wasu jihohi ko kuma kudanci, musamman ma ɓangaren abin da ya shafi tsaro. Muka dibi tun daga 'yan sanda, daga sojoji da kuma immigration, duka kaki da ake ɗauka a jihar Zamfara za ka iske kwatan mu ta jihar Zamfara ba mu ba ne. Za ka iske indigene ɗin ba mutanen Zamfara ba ne, amma an yi amfani da indigene ɗinmu ana amfani da ita.
To yaya za ku yi ma tuƙa hanci?
Eh, duba da wannan haka ya sa majalisa ɗazun kaji cikin zamanmu muka kawo a honorable leader, ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe, ya kawo wannan bayani, wannan ƙuduri nashi, kuma kaji duka memba muka goyi baya. Yana ɗaya daga cikin ni kaina na ƙalubalanci a mutanenmu da aka kora a Ƙauran Namoda. Kuma insha Allahu muna nan za mu iya ƙoƙarin mu ganin cewa matasa sun zo sun ba da jikinsu da ƙarfinsu da hikimomi da komai, sun yadda za su yi wannan aiki. Duk da halin da ya kasancewa in ka kula yadda jihar take, amma matasanmu suka ɗebe tsoro suka hito domin taimaka ma a jiha da kuma al'ummar ƙasa baki ɗaya domin gudanar da aikin. Mu kuma muka kai musu ziyara don mu ƙara sa musu jin daɗi. Domin abin da ya sa muka je da mu don mu je mu ƙara ma mutanenmu jin daɗi da shauƙin kula su da wannan aikin. Shi yasa muka kai musu ziyara na a matsayin wakilai nasu kuma.
Babban lamba ta. To alhamdulillah.
Kana da biyu ne? Ba ne baka number ta ka tashi
kai muradi. Insha Allah. In Allah ya so ya yarda.
Ikon Allah suka ji daɗi, suka yi farin ciki. To washe gari zuwan mu da kwana 2 kuma sai muka samu labarin cewa wai an koro su kuma sun baro camp in, wai ba su ci ba. To kaga wannan shewar dila ce. To shi yasa majalisa yanzu za ta ɗauki mataki na gaugawa ga ganin cewa al'ummar da muke wakilta Mun masu abin da ya kamata. Majalisa dama wakilci ce ta al'umma, kuma al'ummar nan na zaɓe ta, kuma al'ummar ta ne aka kora. Saboda haka insha Allah ni Jikan Shehu ina mai tabbatar ma al'umma ta na yanki na da nake wakilta, musamman Ƙauran Namoda ta Arewa, insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu ganin cewa mutanen mu sun dawo sun ci gaba da training, an ci gaba da gudanar da su domin abin da suka je nema mu tabbatar da cewa sun same shi.
Honorable, an yi wakilai da dama waɗanda ke wakiltar wannan yanki a majalisar dokoki, amma ba a samu irin wannan ba sai yanzu kuka ta hoɓɓasan ganin haka. Menene sirrin abu?
To wannan kuma ai daga Allah ne. Shi duka lamari da ma kishi, abin da ake so ga kishi na farko ya kasance shugaba mai kishin al'umma sani. So da yawa mafi yawanci mutane na mamakin irin wannan kuma suna tambaya akan haka cewa a zuwan Jikan Shehu ya sa duk wasu abubuwa sun sauya ko sun canza. To wannan daga Allah ne kuma daga zuciya, abin da ka sa a zuciyarka. Lokacin da nike neman kujerar ban neme ta ba cewa a'a lalle lalle ni sai Allah ya ban da ƙarfin jidali ko da ni na nema ne ga Allah, kuma na roƙi Allah al'ummar Ƙauran Namoda ta Arewa su zaɓe ni, kuma zaɓin su shi nake so Allah ya tabbatar da shi. Ban roƙi Allah Allah ya bani kujerar nan da ƙarfi ba ko da wata dubara ko wani abu da wuce Allah. Sannan kuma na roƙi Allah idan alheri nake ga al'ummar Zamfara Ƙauran Namoda ta Arewa to Allah ya bani. Don haka kuma da aka shigo su al'ummar Ƙaura su nace su zaɓe ni. Ba ni buƙatar wani zaɓe na maguɗi wanda za a yi cewa Jikan Shehu an zaɓe shi da maguɗi ko da wani abu. To mafi yawanci mutanen da ake zaɓa za ka yi sake zaɓen duka da maguɗi ne aka zaɓen su. A shi Jikan Shehu straight ne, zaɓi ne na Allah na al'umma da suka yi da kansu. Su al'ummar Ƙauran Namoda su ne zaɓi Jikan Shehu. Kuma ina godiya da wannan karamci da al'ummar Ƙaura da mun shi yasa ni kuma yanzu ya zan wajibi gare ni duk inda haƙƙin Ƙauran Namoda ta Arewa yake kowane ɓangare ne zan yi iyayi na in ga na sa ƙawata na an so musu haƙƙinsu kowane ɓangare. Shi yasa haka ganin wurare kala-kala ina duba harkar ruwa, tsaro da sauransu da duk wani abu wanda ya shayi a al'ummar Ƙauran Namoda ta Arewa. To Jikan Shehu baya wasa da wannan, al'umma shaida ne suna gani. Shi yasa kaji al'umma suna faɗar haka ko suna game da tambayar da kai kaga cewa ba a taɓa samun wani ɗan majalisa wanda yake da wannan hikima da ko a wannan daga Allah ne, zaɓi ne al'umma ne da kansu. Shi yasa Allah shi ko ya ba su abin da suka zaɓa har ya kasance yana musu wannan aikin haka.
Da ƙarshe me saƙonka ga Ƙaura?
To saƙona ga al'ummar Ƙauran Namoda, ina ƙara jan hankalinsu da kuma ƙara jajircewa da addu'a. Ko yaushe ni ba ni da wani abu da nake nema face gare su irin addu'a. Sun zaɓe ni in zo majalisar dokoki ta jihar Zamfara in wakilce su game da lamuran rayuwarsu da al'amurorinsu. Saboda haka kuma alhamdulillahi muna cikin mun shigo, ina ƙara roƙo gare su da Allah su ci gaba da taya Jikan Shehu da addu'a. Ɗan ɗansu nake, ƙanansu nake, wansu nake. Saboda haka jika nake gare su. Saboda haka al'ummar Ƙauran Namoda ta Arewa, ni Jikan Shehu ina roƙo gare ku ku ci gaba da taya ni da addu'a. Musamman iyayena da kuma iyaye mata da maza da dukkan al'ummar yankin Ƙauran Namoda ta Arewa, ina roƙo ta addu'a. Duk kuka yi sallah ko kuka shiga nafilfili ko wani askare, don Allah ku ambaci wannan ɗan ɗana ku, jikan ku, ɗan ku kuma ƙane gare ku ko wanku. Don Allah ci gaba da sa ni addu'a. Ubangiji Allah ka tsaya mani kuma Allah ka bani ikon sauke wannan nauyi da kuka ɗora mini wanda Allah ya aza mini na wannan lokaci ya zo wa majalisar dokoki in wakilce ku domin in kula da ayyukanku.
Muna godiya.